Shukran. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a wannan fili na Tokaji. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin, da kuma manaja na gidan rediyo Sahara FM da Al'umma TV Nijar, da Abdulaziz Mammani Isaka, ni Muhammad Ataka kai tsaye daga nan Nijar nake cewa jama'a barka da warhaka, barka da saduwa a wannan fili. Kamar yadda kuka ji, zan waton matsakaimi ƙwarai a yau akan shafi ɗaya wanda na gani ya cancanta in dawo bisa kansa, saboda albarkacin mulkin Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, albarkacin mulkin CNSP, waton Allah ya bani damar shiga wannan sallah wadda yau da shekara 3 aka sake mata waton fusa'a. Albarkacin Général Abdurrahman Tchiani, albarkacin mulkin CNSP, da yarda Allah Ubangiji mai kowa mai komi. Wannan shine yasa waton muka tashi daga nan birnin Yamai domin halartar wannan biki na ƙasa ga baki ɗaya. A matsayina na tsohon ɗan jarida, ko da yake shi aikin jaridancin ba ka iya tsufa. Eh, ko da ka tsufa, wani lokacin tsime ke taso maka, tilas ne wani lokacin ka maganta. To shine wani lokaci idan kuka ji na ɗauko wani zance, wato tsime ne na jaridanci. Saboda ɗan jarida abin da ake so a gare sa shine daga ranar da ya shiga hanya ko bulaguro zai ko wani wuri zaya, ya dinga dubawa, ya dinga saurare, ya dinga ɗaukar duk abin da a ganinsa ya cancanta ya yi amfani da shi domin abin ya shiga kunnuwan al'umma. To kaji. Na farko, jinjina ga jami'an tsaro. Na farko dai godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi ke komi da komi da ya kai mu lahiya ya maido mu lafiya. Jinjina ga jami'an tsaro wanda ni idona ya nuna mini abin da muke ji mutane na faɗi, ɓaɓatun da suke yi, wallahi sai ka kama hanya za ka ganin gwamnatin CNSP ya yi matuƙar ƙoƙari, ya zubar da jami'an tsaro, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da lafiya bisa kan manya-manyan hanyoyi. Abin da na gani a bisa kan hanya abu ne wanda a matsayina na ɗan ƙasa mai ƙamnar wannan tafiya, tafiyar da ake nemar da baibayewa, na shi ɗadinsa kuma na gan shi, na amince da shi. Mu kanmu motar da muke ciki mota ce da ta fito ofishin shugaban jamhuriya, Présidence de la République. Amma mu kanmu, mu dukanmu 'yan ƙasa ne. Inda muka zo muka tar da 'yan sanda, police sun sa waya sun tsaida, tsayawa muke su zo shi su tambaye mu ko su wane ne, sai sun gan mu sun san mu, su gaida mu. Sa ta ka ne su wane to ina ne za ku? Eh, ga inda za mu. Mu sabke mu dibi, su leƙa motar mu, lokacin nan mu wuce. Wani irin tsaro yake haka? Kun san dai mun zo mun ce musu a'a, mu daga ofishin shugaban jamhuriya muka fito. To kun fito daga ofishin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, wannan shi kaɗai zai sa mu yarda mun san abin da kuka sa a cikin motar ku? To kashi, wannan zai sa mutane ku gane wannan bayan Allah da ke bisa kan hanya, idan suka tsaida ku suna binciken mota, ba dan a gallaza muku ba ne, ba wani abu ba ne illa a ceci rayuwarku, a gyara kyautata rayuwarku, a san ba a yi ɓanna ba a ƙasa. To kashi, kuma ku san da wani abu, muna cikin ƙasa wadda a yau duk hanyar da Faransa da sauran karnanta suka iya za su iya nema su bi, za su bi. Yanzu suna nan ai kun ga ta inda suke bi, su yi amfani da motoci na fatauci, da su ake amfani. Kada in kai ku nesa.
Muka kama hanya, masha Allahu. Duk inda muka je muna ganin su. Bayan wannan da ke zamne, ba mu minti 5 ba mu gamu da babban motar soji ba, da babban bindiga a kanta, da jami'an tsaro. Ba ma minti 10 ba mu gamu da wasu a can ba sun taho ko wasu za su. Haka na gani jama'a, sai da na shiga garin Maraɗi, sai da gashin jikina ya tashi. A ce wannan bawan Allah, a ce wannan mulkin baya sécurité a cikin hanya. Babu a sécurité a cikin hanya, babu sécurité a cikin ƙasa. Shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées Abdourahamane Tiani, so nawa yake hutowa ya ce muku Allah ya ba mu babban ƙasa, Allah ya ba mu ƙasa mai faɗi. Mu gode ma Allah ma daidai ruwa daidai tsaki abin da muke yi a yau. To kashi. Wani wuri na bi na ga wata babban kamfani bisa kan tudu. Na tambaya, aka ba labari, na ce masha Allah, Allah Ubangiji ya tsare ku. Na wuce wasu nan muka sabke suna tsaitsaye, na daga musu hannu, ataka barka, ataka barka, kuna lahiya. Allah Ubangiji ya tsare ku, na ce. Kuna nan da bindiga kuna tsaro, mu kuma in sha ma Allahu da wannan bakin namu za mu yi mutukar ƙoƙarin da muka iya. Karewa da karau, na ga kwalta masha Allahu. Yau dai ka tashi daga Yamai za ka Maraɗi. Wallahi ni dai da na fito Amurka na ga hanyoyin Amurka ina tsoro, na ce ni yanzu za ni Maraɗin ga bari mu gani ya ne. Ros masha Allahu. Hanya ce tsatsatsa aka yi tsakani da Allah aka yi ta aka gyara ta. Ana nan kuma ana ɗan gyara. To, jama'a, wannan shine abin da na gani bisa hanya. Mu kwantar da hankalinmu, jami'an tsaronmu suna matuƙar ƙoƙarinsu, a kama musu, a bar yi musu gardama, a bar yi musu taurin kai. Duk abin da aka gani bai dace ba, ba ku amince da shi ba, kuna shakku, kad ku ji tsoro, ku yi ƙoƙari ku faɗi ga jami'an tsaro na farko da kuka gani. Maraɗi gari ne wanda a jamhuriyar Nijar muke kira capital economic, waton economic capital. Ita ce waton gari mai ƙumshe da kasuwanci da al'amuran ayyukan tattalin arziki. Jihar Maraɗi jiha ce wadda ta yi zama da manya-manyan kamfanai, amma daga baya shekaru milkokin siyasa suka zo suka roshar da wannan abin. Ya kasance Maraɗi ba ta da kamfanai. Ya kasance 'yan kasuwar Maraɗi sun shiga wata tahiya ga ta ga kamarta. Allah ya sa a yau ga sabuwar tahiya. Maraɗi ta falfaɗo. Maraɗi ba ta tsoron Yamai capital ta Nijar. Maraɗi ba ta tsoron wata ƙasa a jamhuriyar Nijar ko wata ƙasa a nan da Afirka. Duk abin da ke akwai a wasu ƙasashe a Maraɗi akwai. Wannan abin yana bani shawa jama'a. To kaji. Yana bani shawa a ƙasata a ce ga wata ƙasa wadda ba ita bace ba headquarter ta ƙasa capital. Amma kuma in ka zo ta, billahi lazi ba za ka yi kunya ba. Maradi duk wanda ka gani tsaye yake. Maradi duk wanda ka gani yana tsaye yana neman abin da zai ci da iyalinsa. Maradi babu zamne ana shahi ba a aikin banza. Ni dai abin da ido na nuna mini. Maradi ta nuna mini cewa abin nan da ake faɗi gari ne, wato jiha ce wadda ake al'amarin kasuwanci, tattalin arziki. Na gani. Na gani, Allah saka da alheri kuma Allah ba da ƙarfin haka. To kaji, Allah kuma ya kawo gwamnati a yau wanda yake nan yana dafa masu kan kansu 'yan kasuwa na Maraɗi, wanda limamin garin Maraɗi a cikin wani biki da aka yi na buɗe gidan ruwa a can Maraɗi ya fito ya kawo godiyarsa zuwa ga CNSP, ya ce Maraɗi ta mutu, amma Maraɗi ta farfaɗo a yau. Albarkacin wannan mulki a yau, 'yan kasuwa sun fara lumfasawa, 'yan kasuwa sun fara girka kamfanai a Maraɗi. Gwamnatin Abdurrahman Tchiani ya shimfiɗar da wani tsari. Tsari ne wanda yake ba waton 'yan kasuwa damar su aza kamfani. Akwai rangwame da ake, akwai wani jangali da ake huddawa, akwai dai ababen da ake wanda ke ba da damar a girka wannan kamfanin.
CNSP ta tabbatar da haka. A garin Maraɗi a yau ga abin da zan ci. Na ga abin alheri, na ga abu mai bani kuzari a matsayina na ɗan ƙasa. Abin da nake ji bisa kan Maraɗi tun fil azal, yau Maraɗi ta nuna mini shi, na gani da idona. Mun kwana a Maraɗi, kwana 3 ne a cikin garin Maraɗi, ni dai ban sani ba. Wuta an cire ba a cire ba, ni dai ban jiya ba, ko da an yi kaɗan ni ban gani ba. An ɗauki matakai. To fa, to kashi, akwai magana ɗaya wadda wannan zan yin ta, watakila wasu ta musu daɗi, wasu ba za ta musu daɗi ba.